Zargin wani ango a jihar Kano ya kashe amaryarsa har lahira ta hanyar yin amfani da wuƙa bayan ya auro ta daga jihar Filato, wanda aka bayyana cewar auren nasu kwata-kwata ma bai fi kwanaki 30 da ɗoriya ba, har wannan al'amari ya zo ya faru. Rahotanni a wannan rana ta ranar Talata 10 ga watan 6 na shekarar 2025 sun bayyana cewar angon da ke zaune a sabuwar unguwa bayan gidan minista a ƙaramar hukumar Gwarzo a jihar Kano ya aikata wannan al'amari ne ga matar tasa, wanda hakan ya sanadiyar rayuwarta. Shaidun gani da ido sun tabbatar da cewar bayan da aka shiga gidan, bayan an jiyo hayaniyar ango da amaryar, kuma da aka faɗa gidan nasu, aka gano cewar ya yanke ta a wuyanta da kuma gefen kafaɗinta da gefen cikinta, wanda shi ma kuma aka samu rauni a fuskarsa da kuma hannunsa jina-jina a daidai wannan gabar.
Tabbas lokacin da aka yi auren tana son shi yana so, kuma ta waya soyayyar ta waya dai Allah ya suka haɗu, Allah ya kulla soyayyar kuma har aka yi auren. Shi ne sai ake tambaye, ake magana, to me ya haɗa wannan matsala? Ake cewa to ai kuma a yau ɗin nan ta yi masa abinci ta ba shi ya ci, akwai ma'aikata a gidansa wanda ke mai aikin gida. Ta yi abinci ta kawo musu kuma ta kawo musu ruwa ga baki ɗaya. To a lokacin da matsalar za ta faru, maimakon a lokacin da zai shiga gidan su rigimar su ba ma ta ƙofar gida ya ba, ta can bayan gidansu ya faso gidan, ya fasa katangar gidan, ya shigo gidan, suka kama rigima. Ana so ƙara, ana ƙara kamun haka da aka dinga bugun sauran gidan, gidan ya dinga zuwa ma kwata kwata. Yawwa, ita mata tana kawa suna kokowa a lokacin kenan kafin ya samu damar yi mata wannan illar kenan. To da aka bugi sauran gidan, aka bugi gidan, gidan ya kibu ruwa saboda ya kulle ko ina da ina, ba a san kuma ta can baya ya faso gidan ba. Abin gani to shi ne sai da aka kira 'yan sanda, ma'aikata ne suka zo, aka bugi murfin, aka bugi murfin, da kyar sai aka samu aka buɗe murfin, sannan aka yi cikin gidan, aka tarar da ita a kwance jini male male, shi kuma gashi a hannunsa haka dai da wani yanka a hannunsa da wasu ƴan raunuka ne haka dai a fuskar sa dai haka. To da aka kama shi, aka ɗauke shi, aka ɗauki gawarsa, aka sa mota, shi ma aka kama shi aka tafi asibiti. Yanzu haka ina dai magana da ake, an fito daga cikin asibitin, amma mu a gaban mu an buɗe wannan gawar matar, ka fahimta? Ya yanke ta a wuya, ya yanke ta a kafaɗa hannun da na dama, ya yanke ta a kafaɗa hannun da na hagu, kuma ya yanke ta a farin a kusan cikin ta nan ma ya yanke ta, yanka huɗu ne ita matar yin. To yanzu haka ma dai magana da ake, Allah ya mata rasuwa gaskiya. To wallahi ni abin da nake ji a bakin dai mutane, ka gane? Su mutane abin da suka fuskanta a lokacin sun dai san a jikin akwai wani katon gida da ya sa. Kuma tun da aka fara aikin gidan, a harkar aikin gidan nan babu wani abu wanda yake ya tsaya. A da mutane suke fahimta kenan. Haka gani da shi ne ake tunanin kamar akwai wasu ƙungiya da yake a ciki, ita kuma matar take gaya mai gaskiya, shi kuma bai aminta da abin da take gaya mai ba. Shi ne ke ganin inda za ta je gida da yau ma za ta tafi Maiduguri irin yawon za ta tafi garin su irin yawon sallah ɗin nan haka. To kuma sai ke ganin kamar ko in ta je za ta tona masa asiri.
Kamar yadda kuka ji abin da shaidun gani da ido da al'amarin ya faru a gabansu a wannan unguwa suka bayyana, kaɗan daga ciki kenan da yanzu haka rahotanni suka tabbatar da cewar tuni jami'an tsaro sun yi awon gaba da wannan ango da kuma gawar waccan amarya domin dai faɗaɗa bincike da kuma gano ainihin al'amarin da ya haifar da wannan al'amari. Duk da rahotannin sun bayyana cewar ango ya auri amaryar ne suna son junansu, wato auren soyayya akai. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin yadda za ta kaya kan wannan al'amari ko kuma wannan labari idan har bayanai sun fito daga bakin rundunar 'yan sandan jihar Kano. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.